إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na 12 ga watan Ramadan, hijira ta 1443, kuma 13 ga watan huɗu, shekara ta 2022 ta miladiya. A za mu yi majalisi na 12 insha Allah a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata na Ramadan, a wannan masallaci na Alfurqan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi. Za mu fara da amsa tambayoyi kamar yadda koyaushe muke yi. Tambaya ta farko, wannan ya ce azumi 3 da 7 wanda in mutum ya rasa wani abu cikin aikin hajji da zai yi bai yi ba har wata lokacin aikin hajjin ta riske shi, shin sai ya koma Makka zai yi su ko inda yake zai yi wannan kafara? E a wato azumin asali, wannan azumin na mutumin da ya bar, wato mutumin da ya yi hajjin tamattu'i ko hajjin kiran, shine aka ce masa zai yi yanka. Faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. To wanda bai samu hadayar ba, aka ce faman lam yajid fa siyamu thalathati ayyamin fil hajji wa sab'atin idha raja'tum. Ya azumin kwana 3 a cikin hajji, wato a cikin lokacin wannan aiki na hajji da yake yi, wa saba'a, kwana 7 kuma idan ya komo. To idan har bai yi wannan ukun a can ba har ya komo, tambayar shine sai a har wani lokacin hajjin ya zagayo, to in ya koma lokacin aikin hajjin ne zai yi guda uku? A'a, abin da yake a kansa shine 10, tilka asharatun kamila, wannan 10 shine a kansa. Idan bai samu yayi guda ukun a kwanakin hajji ba, wanda an fi so a yi su bayan an yi harama da hajji kafin a fita Arafa, mutum ya harama da hajji kafin ya fita Arafa, idan bai samu ya yi su a wannan lokaci ba, to sai kuma ya yi azumin a kwanakin ayyamu tashrik, 11, 12 da 13. To idan har ya dawo gida bai yi wannan azumin ba, to azumi 10 ne a kansa, sai ya yi su koyaushe ya samu dama bayan ya dawo garinsu. Babu wani laifi da ya yi akan cewa bai yi guda ukun a can Maka ba, sai dai ya bar wato a sunna, ya bar lada da zai samu inda ya yi shi kamar yadda Allah ya faɗa, uku a can, 7 in ya dawo gida. Amma abin da yake zai sauke masa nauyin da yake kansa shine azumi 10. Idan ya yi su ko da bayan dawowarsa gida ne saboda rashin samun dama ya yi a can, wannan ya wadatar da shi. Ba zai jira sai ya sake komawa wani aikin hajjin ya yi ukun a can ba sannan kuma ya dawo ya yi 7. A wannan babu wani a dalili da ya sanya shi zai jinkirta, tunda wannan hajjin da zai zo ya yi na baɗi ɗin ai ba shine hajjin da ya sa masa yin wannan goman ba. Na to sai kuma wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, Allah ya ƙara malam lafiya da nisan kwana, Allah kuma ya jikan hajiya, amin. Ya ce tambaya ta ita ce, malam dan Allah a daidai wani lokaci ne ƙarshen dare yake farawa, kuma wani lokaci ne ƙarshen ƙarshensa wato yake ƙarewa, domin samun dacewa da lokacin da ake karɓar addu'a? E wato ƙarshen dare da ake nufi lokacin da ake karɓar addu'a, lokacin da Allah yake saukowa zuwa saman duniya yana cewa ina mai tambaya in bashi, ina mai neman gafara in gafarta masa, ina mai roƙo in bashi abin da yake roƙo. To wannan sulusun dare na ƙarshe ne, as-sulusul akhir min al-layl, sulusun dare na ƙarshe. To ya za ka gane sulusun dare na ƙarshe? In ka duba faɗuwar rana, yanzu rana tana faɗuwa 7 saura minti 20, kuma ka duba hudowa alfijir, alfijir yana hudowa ƙarfe 5, 5 da minti 5 ko kuma da minti 2 ko da minti 3.
A ɗauka ƙarfe 5. To kaga daga ƙarfe 7 saura 20 zuwa ƙarfe 5 kana da awa 9 da minti 20, ko ba haka ba? To awa 9 da minti 20 ka raba ta uku, sai ya zamanto awa 3 da minti 6 a shine kowane sulusi. To sulusin farko sai ya zamanto daga ƙarfe 7 saura 20 ɗin nan ka ƙara awa 3 a kai, sai ya zamanto ƙarfe 10 saura a minti 14 kenan. Shine zai zamanto sulusi na farko. Sulusi na biyu sai ya zamanto a sulusi na biyu in ka ƙara a 10 sai ya zamanto ƙarfe 1 saura minti 8. To daga 1 saura minti 8 har zuwa wato har zuwa ƙarfe 5, to wannan shine wato sulusi na ƙarshe na dare, sulusin ƙarshe na dare. A yawanci masu app irin su Muslim Pro da kuma kalanda kuma agogo mai kalanda sukan ba da bayanin lissafin yaushe ne sulusun dare na ƙarshe yake fitowa. Saboda haka farkonsa daga sulusun ƙarshe wato na dare, sannan ƙarshensa kuma hudowa alfijir, ƙarshensa shine hudowa alfijir. To sannan tambaya ta biyu yake cewa wai waɗanne sunayen Allah ne yake ismullahi al'azam? Ba ayyana shi ba, sai dai hadisai sun zo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ji waɗansu sahabbai sun yi addu'a da sunaye, ya kuma ce wannan sun kira Allah da sunan Allah wanda yake mafi girma, wanda an kira shi da shi yake amsawa. Amma ayyana shi guda ɗaya wanda za a ce wannan tabbas shi ne, to babu wani nasi da ya zo a haka. Shi yasa malamai suka yi saɓani, waɗansu su ce ya hayyu ya qayyum ne, waɗansu su ce kuma akwai kuma hadisi da ya nuna ismullahi al'azam yana cikin ayoyi na Alƙur'ani, wa ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa rahmanur rahim, da kuma wa'anatil wujuhu lil hayyil qayyum. Aka ci shine sai waɗansu suke cewa alhayyul qayyum shine ismullahi al'azam, wallahu ta'ala a'lam. Amma idan mutum ya roki Allah ya ce Allah ina roƙonka da ismukal a'azam alladhi idza du'ita bihi ajabta wa idza su'ilta bihi a'taita, to idan mutum ya roki Allah da wannan ana kwaɗayin zai samu dacewa, tunda ya ce ya roki Allah da sunan Allah wanda yake shine mafi girma, duk da bai ayyana shi ba. To sannan tambaya ta uku ya ce zan iya roƙon Allah da ya mujibul mutarra cikin na suratul Naml aya ta 61, ta cewa amman yujibul mutarra idza da'ahu wa yakshifu su. Wannan sifa ce ta Allah. Duk wata sifar Allah da ta zo a musamman wadda ta zo a cikin duk wata sifar Allah da ta zo a cikin Alqur'ani ko hadisi, zaka iya roƙon Allah da ita. Saboda haka zaka iya cewa ya mujibal mutarra idza da'ahu, ka roƙi Allah da wannan. Sannan wannan ya ce Allah ya ƙara malam ƙwarin gwiwa, amin. Shin wanda ya fitar da mataccen maniyi wanda yake fita ba tare da matuƙar sha'awa ba, zai yi wanka ne ko wankewa zai yi? To akwai wani mataccen maniyi? To ya fassara shi da cewa wanda yake fita ba tare da matuƙar sha'awa ba, in dai maniyi ne, idan ya fita dole sai ya yi wanka. Amma idan ba maniyi ba ne, idan maziyi ne, to wannan zai wanke shi ne kawai. Amma in dai maniyi ne ya fita daga jikinsa, fita ta al'ada, fita ta al'ada. Amma idan ba ta fita ce ta al'ada ba, kamar mutum ya ƙone saboda tsananin zafi, sai ya ji abu ya fita, kuma sai ya duba sai ya ga maniyi ne, to wannan zai wanke shi ne, ba zai wanka ba, domin bai fita da sha'awa ba, ba fita ce wadda take ta al'ada ba. Fitar maniyi ta al'ada ita ce wadda take wajabta a yi wanka, saboda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce innamal ma'u minal ma', wato ruwa ana taba shi ne, ana wanki, ana yin wanka saboda fitar ruwa, ma'anar mani wato maniyi kenan. Na'am.
Ƙara ma lafiya.
Na'am. Ashuddahu, na'am. Wato wai tambayar falamma balaga ashuddahu, yayin da ya kai wato ganiyarsa, Matuƙar ƙarfinsa. Yana cewa me alaƙar wannan da shekara 40? Yato wanda suka fassara shi da shekara 40 ɗin kenan, amma asalin ma'anar ashuddahu wato shine matuƙar ganiyar ƙarfinsa. To shi kaga kamar shi Shehu Abdullahi a cikin tafsirinsa cewa yi daga shekara 33 zuwa 40, daga shekara 33 zuwa 40. In aka yi la'akari da cewar Annabi Musa an yi masa annabci lokacin da ya cika shekara 40 kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam aka yi masa, kaga zai zamanto a shudda hudun nan zai zamanto shekara 30 ne, tunda ya yi ƙodago a Madiyana shekara 10, sannan kuma aka yi masa annabci bayan ya gama wannan ajalin da ya ƙodago ɗin, sai ya zamanto shekara 30. Saboda haka babu wani abu wanda ya fassara shi na shekaru wanda za a dogara da shi, tunda kalma ce dai ta Larabci, amma abin da ake nufi wato mutum ya isa matuƙar ƙarfinsa. To yawanci ana cewa lokacin da mutum yake cika matuƙar, wato yake kaiwa ganiyarsa, in ya kai ɗan shekara 33, su ne shekarun da Allah ya ɗauke Annabi Isa daga ban ƙasa zuwa ga sama, shi ɗan shekara 33 lokacin mutum yake kaiwa wato matuƙarsa, a matuƙar ƙarfinsa na ƙwaƙwalwa da na jikinsa. To amma sai dai na Annabi Musa an ƙara da cewa wastawa, ya kammala a ginin jikinsa, taukidi akan a nuna cewar ishara kai ga nuna ƙarfin jikinsa da Allah Maɗaukakin sarki ya bashi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ذلك بيني وبينك، أيما الأجلين قضيت فلا عدوان علي، والله على ما نقول وكيل.
Allah ya ce Annabi Musa sai ya ce zalika baini wa bainak, sai ya ce to wannan wato sharaɗi da ka gitta da ka sanya mun, to ya tsaya tsakanina da kai. Ayyamal ajalaini qadaitu fala udwana alai, kowane ɗayan biyu daga ajal, kowanne daga cikin ajalin guda biyu da na ambata, ko wanda ka faɗa, ko shekara 8 ɗin ko shekara 10, fala udwana alayya, babu cuta a kaina. Wato in ma na yi 8 ɗin shine a wanda ka gitta mu, in na ƙara da ya kace fa in atmamta ashran fa min indik, in ma na ƙara na kai shekara 10 ba a cutar da ni ba, da ni wato da daɗin raina da san raina na yi maka. Wallahu ala ma naqulu wakil, kuma Allah shine mai kiyayewa ga abin da muke faɗa, wato mai tsarewa, mai shaida akan abin da muke faɗa. To wannan ya nuna kan cewa ya shiga cikin alkawarin, wato ya shiga cikin wannan akadi na ijara, kuma ya sanya Allah shaida. To haka wato Allah ya dasa a cikin annabawa tun kafin annabci sifar salaha, wanda ɗaya daga cikin sifar salaha shine wato kiyaye alkawari. Idan mutum ya faɗi magana zai tsaya a kanta, ya ce zalika baini wa baina, wato wannan ya tsaya tsakanina da kai, wato an gama magana, wato magana in kai magana, wato magana ba za ta tashi ba. Kuma aka ya ce wallahu ala ma naqulu wakil, Allah shine shaida akan abin da muke faɗa. To sai ya kulla wannan akadi tsakaninsa da sahibu Madiyan, shi wannan dattijo na Madiyana, ko kuma Annabi Musa, Annabi Shu'aib, kamar yadda waɗansu malaman tafsiri suka tafi a kai. Wannan kissar malamai da dama sun ɗauki maganganu, sun ɗauki abubuwa na hukunce-hukunce daga cikinta, saboda Allah Maɗaukakin sarki ya ambace ta a cikin Alƙur'ani. To kuma akwai abubuwa da babu wani abu wanda ya zo ya kore shi, kuma duk abin da Allah zai ambata na kissoshin annabawa magabata na yanda yake na shari'arsu, idan a cikin shari'ar mu wani abu bai zo da ya shafe shi ba, to a wajen waɗansu da yawa daga wajen malamai wannan shi ma za a ɗauke shi a matsayin hujja. Daga cikin abin da malamai suka ɗauka shine halaccin mace wato ta ɗauki yin aikinta da kanta da kuma yin ƙoƙari akan neman hanyar cin abinci. Yadda su waɗannan mata suka ɗauko dabbobi suna kiwo, kuma ita ce hanyar samun abincinsu.
Saboda me? Saboda buƙata. Saboda sun ce wa abuna shaykhun kabir, mahaifinmu tsoho ne tukub, tsoho ne mai girman shekaru. To wanda ya nuna cewa mace za ta iya neman wato abin da za ta tsaya, abin da za ta dogara da shi na rayuwarta, tare da wajabcin wa ma'a wujubil istihya'iha, tare da wajabcin kunya. Kaga ai sai da Allah ya sifanta ta da cewa tamshi ala istihya, tana tafiya a cikin kunya. Saboda haka idan mace tana aiki na neman abinci, wannan ba zai hana ta bai zamanto kan cewa ta killace kanta ta yi kunya, wato ta killace kanta da kunya. Yanzu kamar dai yadda ɗan ƙoƙarin da aka yi a ƙasar mu, aka ce su mata 'yan sanda aka ba su dama za su rinka sanya wani ɗan kwali da za su lulluɓe gashinsu, in ya so su ɗora hular 'yan sandan a kai, don dai ya zamanto an ɗan rage, an ɗan ba su ɗan, an duba irin abin da musulmi suke a kai, saboda an ga wato waɗanda suke su ne limaman kafircin, su sun ba da dama ga mata a soja da 'yan sanda su haka. Domin sojojin Amerika mata musulmi an ba su daman su rufe kansu, su lulluɓe kansu, su sanya hula haka kafin su sanya hular. Haka ma na Ingila, kamar a matsayin wani ɗan ƙaramin hijabi hijabi. To wannan yana daga cikin ruhin dama da ake so mace mata su zamanto, kamar yadda aka Allah ya hakaito mana kissar ita yar wannan dattijo sahibu Madian, a cewar tana tafiya a cikin kunya. Saboda haka mace ya halatta ta nemi abincinta da aiki wanda za ta yi mubashara da kanta, wanda wannan ba fita cikin shari'a ba ne, amma tare da wajabcin ta killace kanta, ta suturce kanta da shiga irin ta musulunci wadda musulunci ya yarda da ita. Idan har kafirai sun lura da wannan, sun yi ma musulmi wannan, min babu aula wato a ƙasa wadda take musulmi sun fi yawa. Amma kun ga a nan ƙasan ne aka zo saboda za a kirawo lauyoyi da za a yi musu wannan rantsuwar na a mayar da su, a ba su lakabin barista in sun gama school of law. Aka zo aka sami yarinya dan ta sanya irin wannan dan kwalin da ta rufe kanta kafin ta dora wannan wig din da suke sanyawa, aka ce ba za a rantsar da ita ba, wai ba ta shiga irin ta lauyoyi ba. Bayan kuma gashi lauyoyi a Amerika haka ake musu, limaman kafircin sun yadda, amma mu kuma nan wanda muke yan tsagera ma, wanda ba je an kai komai ba, wai su ne kuma za a ce wai anan za a ce wai ana yin kafircin sosai. To alhamdulillahi dai an samu a tare da jajircewa na irin waɗannan yara masu ruhin addini, Allah ya ƙara musu sabati, da kuma taimakon waɗansu dattijai waɗanda suke a cikin harkar lauyancin da alƙalanci, aka dage har aka samo ma mata 'yancinsu. Yanzu an ƙyale su suna sanya wannan, kuma wannan baya hanawa a rantsar da su. To sannan wannan kissar ta nuna mana cewar uba shine waliyi wajen aure, tunda ya ce inni uridu an unki haka ihdabna tayya hatayn, ina nufin na ɗauran maka da ɗaya daga cikin 'ya'yana waɗannan. Saboda haka wajibi in za a yi aure sai da wali, uba shine yake waliyi. Ba abin da zai hana uba walici sai sarki kawai, idan ya zamanto cewar uba ya ƙi aurar da 'yarsa, kuma rashin aurar da ita ɗin yana cutar da ita, ta samu kufu'i, sai ya ce bai yadda ba, an kawo wannan ya ce bai yadda ba, an kawo wannan ya ce bai yadda ba, har abin yana nema ya zamanto ta rasa ma maneman, tun ana zuwa har an daina zuwa. To a cikin irin wannan za ta iya kai kukanta wajen sarki ko wajen alkali, sai alkali ya ɗaura mata aure. Amma in dai uba yana nan, shine yake da wilaya, shine yake da haƙƙin walici a wajen aure. To kun ga gashi a cikin wannan kissar ma haka take, wanda ya nuna hatta a shari'ar su ma haka take. Sannan kuma a cikin wannan kissar akwai a sanya aikin jiki ya zamanto wato shine sadaki. To idan an ɗauka cewar ƙodagon da ya ɗauke shi shine sadakin, amma zai iya ɗaukan kan cewa ya bata sadaki, amma ya sharɗanta masa kuma kan cewar tare da auren kuma sai ya masa aiki. Saboda haka aikin da ya yi yana da ladansa daban, ba wai aikin da zai yi masa shine sadakin matar ba. Waɗansu sun ɗauke shi akan haka, saboda haka suka ce ai mutum zai iya yin aure Ya ce ma matarsa da sharaɗin zai yi mata wani aiki, da sharaɗin zai mata wani aiki. To wanda yake a Ibn Habib daga cikin mazhabin Malikiya ya muwafaka da Imamu Shafi'i akan wannan, ya ce shi ma haka ɗin ne. Kuma daga cikin abin da yake karfafawa abin da muka ambata na hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda ya aurar da wannan matar da ta zo ta bijirar da kanta tana so ya aure ta, bai ce komai ba, da wanda daga cikin sahabbai ya tashi ce, ya Rasulullah, in baka da buƙata ni a aura min ita. Da ya zamanto ba shi da komai sai ya ce, nawa kake da shi na Alkur'ani? Ya ce yana da sura kaza da kaza. Ya ce, to na auren maka da ita saboda abin da kake da shi na Alkur'ani. To a wata riwayar ta zo da ziyada cewa zai koya mata wannan. To kaga koya mata wannan aiki ne na jiki, ya zamanto shine a maimakon sadaki. To wannan waɗansu malamai sun yadda da wannan, kamar waɗansu mata wanda zaka ji suna cewa su abin da suke so ya zamanto sadakinsu, in suna son muryar Alaramma suka zo suka kawo, sai su ce so suke kawai Alaramma ya musu sauka ta musamman, in ya so sai su sanya ta a cikin ƙasar suna ji, wannan shine sadakin da za a ba su. To kuma daga ciki akwai wato wajen ba da izininsa da ya yi ga 'ya'yansa mata su rinka shayar da dabbobi, ya nuna dalili ne akan halaccin mace wato ta rinka yin abubuwa na aiki akan killata dukiyarta da koda ya kai za ta bayyana cikin taron mutane, idan dai ya zamanto tana suturce abin da ya waje bata suturce. Amma cewar mutane suna ganin su ba za su yi wannan ba, suna ganin kamar rashin mutunci ne da makamancin wannan, to wannan ba shari'a ba ne, wannan abu ne wanda yake komawa zuwa ga al'ada. Al'adu kuwa wajen abin da ake gani a cikin al'ada mutunci ne ko zubar da mutunci, wannan yana komawa zuwa ga al'ada, ba shari'a ba ne. Yanzu kaga a wata al'adar kamar al'adar mutanen Saudiya, mutum ya fita babu wannan kutura din, babu wannan makawiyan da zai sa, wannan zubar da mutunci. Kamar a ga malami ne ya fita yana yawo a cikin gari, daga shi sai taguwa ba hula. Mu kuma kaga a nan shine abin zubar da mutunci. Amma yanzu kamar a Ingila, kaga mutum ya fita daga shi malami ne, liman ne, amma kai ba hula, ya sa coat, ya sa necktie, watakila ko coat din ma babu, sai shirt. Wannan ba komai ba ne so a wajen su. Liman kuma ya hau kan mimbari ya yi ta inna alhamdulillah, amma kuma gashi kai ba hula. To saboda su al'adarsu ne, shi ya yi zanzaro. To shi sha'anin al'ada abu ne wanda yake komawa ya zuwa ga mutane. Saboda haka wani abu abin da za a ga kan cewa zubar da mutunci ne, babu wata ka'ida ta addini a kansa. Abin da yake ka'ida wajen menene mutunci, menene rashin mutunci, yana komawa ya zuwa ga al'adar mutane, yana komawa ya zuwa ga al'adar mutane. To wannan shine ƙarshen kissar. Sauran abu akwai hukunce-hukunce da dama da malamai suka ɗauko akan wannan kissar, amma ba za mu babu lokacin da za mu shiga ciki. Al-Imam al-Qurtubi a cikin tafsirinsa Al-Jami'u li Ahkamil Qur'an ya bibiyi hukunce-hukuncen masail masail ɗaya bayan ɗaya masu yawa, wanda ya bayyana hukunce-hukuncen da saɓanin malamai akai. Na'am.
فلما قضى موسى الأجل وسار بأهله آنس من جانب الطور نارا قال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة، لعلي آتيكم منها بخبر أو جذوة من النار لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي من شاطئ الوادي الأيمن في البقعة المباركة.
من الشجرة أن يا موسى إني أنا الله رب العالمين.
Na'am.
أن ألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولا مدبرا ولم يعقب. يا موسى أقبل ولا تخف إنك من الآمنين.
Na'am. Allah ya ce falamma qada Musa al-ajal, to yayin da Annabi Musa ya cika ajali, shine ajalin da yayi na kodo na aikin sufuri tsakaninsa da sahibu Madiyan, wasara bi ahlihi, kuma ya tafi tare da iyalinsa. Iyalinsa a nan ana nufin matarsa. Iyalinsa ana nufin matarsa, domin ana kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ma alimtu ala ahli illa khaira, akan kisar annabi sayyidatuna Aisha, qissatul ifk, ya kira ta ahli. Asali al-ahl ya hada mutanen gida, to amma nau'i ne na nuna karama ga mace, sai mutum ya ce iyalina maimakon ya ce matata, sai ya ce iyalina. Yana daga cikin karrama, yana daga cikin wato kyakkyawan magana. To gashi kuma Alkur'ani ya zo da irin wannan uslubi na zance. Yayin da sannan wato yayin da Musa ya cika ajali kuma ya tafiya da iyalansa, anasa min da iyalinsa shine matarsa, anasa min janibi turi nara, sai wato ya tsinkayo, ya hango ba wuta min janibi tur, daga gefen dutse wanda ake ce masa at-tur. Qala li ahlihi, sai ya ce ma iyalinsa, in kuthu, ku zauna, inni anastu nara, ni na tsinkayo wuta, la'alli atikum minha bi khabari, ina ƙauna, wato ina ƙauna in zo muku da labari wato daga wannan wuta, au jazwatin minan nar, ko kuma ɓangare na garwashin wuta, na wato na wuta din, la'allakum tastalun, la'alla wato domin ku samu ku ji ɗimi. Wato yayin da Annabi Musa ya cika ajali, ajalin da ake nufi shine shekarun da ya na sufuri. To an tambayi Ibn Abbas, wai Annabi Musa 8 yayi ko 10 yayi? Tunda ya bar shi ne akan cewar ayyamal ajalaini qadaitu, kowanne daga cikin ajalin biyu na cika, fala udwana alai, babu cutarwa. Yace to wanne ne, aka tambayi Ibn Abbas, wanne ne Annabi Musa ya cika, 8 din yayi ko 10? Sai Ibn Abbas ya ce qada awfahuma wa atyabahuma, inna Rasulallahi idza qala fa'al. Yace ya cika wato mafiya cikarsu kuma mafi tsarkinsu. Manzon Allah idan ya faɗi magana cika ta yake yi, duk da a lokacin ba manzon Allah ba ne shi Annabi Musa, amma yana nufin wato wanda yake akan wannan, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya sanya shi akan tafarkin zama annabi, to in yayi magana ku sai ya cika ta. Saboda haka abin da ya faɗa ya cika, shekara 10 yayi, sai da ya cika masa shekara 10. To da ya cika wannan ajalin, sai ya ce sai Allah ya sanya masa wato shauki ya zuwa ga mahaifiyarsa da ‘yar uwarsa da ɗan uwansa Annabi Harun. Sai ya ce zai tafi Misra, ya ce zai je ya gano ‘yan uwansa. Saboda haka tunda ya gama wannan alkawari, wannan aiki da yake kansa, to sai ya ɗauki matarsa suka tafi. To a cikin hanya sai ya ɓace hanya, ya dumfaro wato zuwa Misra. To yayin da yake cikin tafiya ɗin nan, ana a cikin dare mai tsananin sanyi, shine munasabar cewa ko a samu a jiɗimi, saboda ana cikin sanyi kenan, kuma cikin dare, shi yasa ya iya gano hasken wuta ɗin. Yana cikin tafiya da daddare sai ya hango, wato sai ya tsinkayo wata wuta tana ci a janibin, wato a gefen dutsen, wato dutsen At-Tur. Dutsen Tur dutse ne a kudancin Misra, a cikin Sahara ta Sina. Sahara ta Sina tana nan, duk wanda ya shiga jirgi daga Misra zai je Daga Alƙahira zai je Urdun, zai je Jordan, to sai ya keta ta. In zai je ko Jordan ko zai je Isra'ila, sai ya keta ta, ko ma Lebanon idan zai je, sai ya ketar wannan sahara ɗin ta Sina. Sahara ce amma da duwar watsu, tana da duwar watsu masu yawa. To a ciki akwai wannan dutsen wanda ake ce masa at-Tur, kuma ana ce masa Tur Sina a yanzu, kuma ana ce masa Tur Musa, ana ce masa Jabal Musa. Jabal Musa, kamar yadda muka faɗa bara a tafsirin Suratul Naml, yana nan a cikin wannan sahara ɗin akwai ɗakin bauta na 'yan Orthodox, a ɗariƙar Orthodox ta Kirista. Akwai kuma wani ɗan masallaci da mutane sukan je su ce za su je su yi ibada a can. To wannan wanda yake kuma wannan ba shi da asali. Ka bar harami, ka bar masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na Madina, ka bar Baitul Maqdis wanda duk aka yi maganar falalar sallah, sai ka tafi can kan dutsen Turu Sina wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam bai je ba, sahabbai ma ba su je sun yi sallah a wajen ba. To kaga a wannan abu ne wanda yake ba shi da asali, amma babu laifi mutum ya je dan ya ga aya, mutum ya je dan ya ga aya, kamar yadda aka ruwaito Abdullahi bin Mas'ud ya je ya ga bishiyar da Annabi Musa a wato take ya sha inuwarta a daidai inda rijiyar mutanen Madiyan take. To babu laifi mutum ya je domin gano ma kansa aya daga cikin ayoyin Allah jalla wa'ala. To sai ya ce da ya ga wannan wuta, sai ya ce ma iyalinsa, ku saurara, wato ku zauna, ni na hango wuta. To shi kansa wannan yana daga cikin wato kulawa ta Annabi Musa da iyalinsa, dan bai san abin da zai je ya gani ba, sai ya ce su tsaya a nan, shi ya je ya fuskanci abin da zai je ya gani, in ma haɗari ne ya same shi. To wanda yake haka ya wajaba mutum ya kasance wajen kare iyalinsa, ba kai ka tura su wajen haɗari kai ka noke ba. Sai ya ce nemo muku, wato na hango wuta, la'alla zan samu, wato zan samu muku labari a wajen wutar, shine wato labarin hanya, ina za mu bi, domin ya kuskure hanya, ko kuma in samu aljazwa. Aljazwa shine wato a dan wato guntun garwashi wanda yake da wuta a kai yana balbala, wanda ba kawai garwashin ba, a garwashin akwai wuta a cikinsa, akwai hasken wuta tare da shi. To yayin da ya zo, Allah ya ce nudiya falamma ataha, yayin da ya iso mata, da ya iso wajen wannan wuta, nudiya min shati'il wad, sai aka kira shi daga kwiɓin wadi, wato daga kwiɓin gangare na wato daga kwiɓin, an san duk inda dutse yake za ga akwai kwari. To daga kwiɓin kwarin na wannan dutsen al'aimani na dama, fil buqatil mubaraka, a wuri wanda yake mai albarka, mina shajara, aka kira shi mina shajara, daga bishiya, an ya Musa, aka kira shi ya kai Musa, inni ana Allahu rabbul alamin, ni ne Allah ubangijin talikai. Kiran da ya ji kenan. Ka duba yadda nan aka isa matuƙa wajen bayyana daga inda kiran yake. Aljanibul gharbi, wato aljanibul ayman, kwiɓin dama. A nan zai zo a cikin surar, wa ma kunta bijanibil gharbi id qadayna ila Musa al'amr, baka nan a gefen yamma. To wanda ya nuna abinda ake nufi da gefen dama, yamma ake nufi. Wato idan ka fuskanci alƙibla, kaga gefen damanka ai yamma kenan, tunda alƙibla kudu ce. Kaga ka kalli kudu haka, damanka nan ai yamma ce, ko nan ce yamman mu, nan gabas. To in ka kalli alƙibla kudu, to dama ita ce yamma. To kuma haka Allah ya ce aljanibil gharbi, wato kwiɓin yamma na dutsen At-Tur Sina, daga nan ne Annabi Musa ya ji kiran. Kuma a kwiɓin a wannan gangaren na yamma ɗin akwai wata albuqa, wuri wanda yake mai albarka, shine alwadil muqaddas. Innaka bilwadil muqaddas tuwa, kai kana wadi gangare mai wato mai tsarki.
Hal ataka hadithu Musa idh ra'a naran faqala hal ataka hadithu Musa idh nadahu rabbuhu bil wadi al muqaddas tuwa, daga wadi mai tsarki na tuwa. To wannan shine buqatul mubaraka din, wuri wanda yake mai albarka, wuri Allah haka ya kira wajen nan mai albarka. To wannan waje ba a yi wani, Allah ya rantse da wajen, ya ce wa turu sina, ya ce wa tur, duk wannan rantsuwa ce da suratu tur, wa tur wa kitabin mastur, kuma ya ce wa tini wa zaitun wa tur sinin, duk rantsuwa yayi da wannan wajen saboda albarkarsa. To sai Allah Maɗaukakin sarki daga bishiya, akwai bishiya a wajen, wato ya ji an kira shi, ya ji an yi kira daga bishiyar, daga nan ya ji zancen Allah. Tare da cewa Allah Maɗaukakin sarki ba abin da yake kiyaye yake kewaye shi a cikin halittarsa, yana saman al'arshi, amma ya sa ya ji zancensa daga saman al'arshi, ya zance da Annabi Musa, ya sa Annabi Musa ya ji zancensa daga bishiya, daga wannan wajen. Ya kira shi ya Musa domin hankalinsa ya nutsu, ya ji an kira shi, kuma yana kiransa Allah jalla wa'ala cikin rahamarsa, maimakon ya ce masa alƙi asaka, ya ji kawai an ce masa jefar da sandanka, sai ya kiɗime, sai ya ce inni anallahu rabbul alamin, ni ne Ubangiji, ni ne Allah ubangijin talikai. A can suratun Naml ya ce innahu ana Allahul azizul Hakim, ko innahu ana Allahul azizul Hakim, sha'anin ni ne Allah mabuwayi mai hikima. To wannan ba tafannuni ba ne, duk sifofin Allah ya faɗa, ya ce shi ne Allah ubangijin talikai. Kuma da ya ce innahu, damirin ai sha'anin da zai ce ni, ai sha'aninsa shi ne sha'ani mai girma. Saboda haka ya ce shi ne Allah ubangijin talikai, kuma wato mabuwayi mai cikakkiyar hikima. Wa an alƙi asak, kuma ka jefar da sandanka. Wato yana da sanda wanda yake tafiya da shi. A wannan sandan akwai kissoshi da aka yi ta faɗa a kansa, amma daga Isra'iliyat ne, babu wani abu da ya zo a cikin Alkur'ani ko sunna. An ce shi sahibu Madiyana shine ya bashi sandan, saboda musamman wanda suke cewa Annabi Shu'aib ne, kan cewa shi Annabi Shu'aib shine mai gadin sandunan annabawa, saboda haka shine ya bashi wannan sandan. Ala ayi halin, babu wani abu na hadisi na Alkur'ani ko sunna da ya zo akan ayyana wannan sandan, amma dai Allah ya ambaci wannan sandan kuma ya sa shi daga cikin ayoyin Annabi Musa, tunda ya ce fadhanika burhanani, ya ɗaya daga cikin ayoyin Annabi Musa. Saboda haka wannan sanda sanda ne mai sha'ani. Shi yasa daga cikin ayoyin annabin Allah, Annabi Sam'ul, wanda ya zo ya jagoranci Bani Isra'il wajen yaƙin Jabberawa, wanda har Annabi Dawud ya kashe Jaluta, ya ce inna ayata mulkihi an ya'tiyakum tabutu fihi sakinatun min rabbikum wa baqiyatun mimma taraka alu Musa wa alu Haruna tahmiluhu mala'ika. Daga cikin ayar wannan annabin zai zo muku tabutu, wannan akwati ne wanda a cikin wannan akwatin akwai sakina. Idan aka buɗe akwatin sai ka ji imani ya shiga cikin zukatan bayin Allah, ita ce sakina ɗin. Kuma akwai sauran abubuwan da aka bari na Annabi Musa da Annabi Harun. Daga cikin abubuwan hadda sandan Annabi Musa da allunan Attaura a cikin wannan tabutu. Da ko ya tafi daga gare su, to shine in suka tafi da shi wajen yaƙi sai Allah ya rinka ba su nasara tare da shi. To wannan sandan yana da sha'ani. Allah ya ce masa ka jefar da sandanka. Falamma ra'aha tahtazzu, yayin da ya ga sandan yana murgina, wato yana girgiza, ka annaha jannun, kai ka ce macijiya ce, walla mudbira, sai ya juya da baya, walam yu'aqib, bai waiwayo ba, bai juyo ba, bai dawo ba. Sai aka kira shi ya Musa, sai Allah ya ce masa ya kai Musa, aqbil, ka fuskanto, wala takhaf, kada ka ji tsoro, innaka minal amini, haƙiƙa kai kana cikin amintattu. Wato wannan tafi isa matuƙa a ce innaka amin, kai amintacce ne, kana cikin amintattu. Duk inda ake samun aminci, komai kankantarsa komai girmansa, kana cikin masu shi. Shine ma'ana innaka minal amini.
Allah ya girmama annabawa. Annabi idan aka gaya masa wannan, amma kaga tare da an gaya ma annabi wannan kuma ya fi kowa tsoron Allah. Mu ku nan idan aka ce, in aka ce ma mutum in yi hajji za a yafe masa abin da ya zai dawo kamar ran da mahaifiyarsa ta haihu, sai ka ga wani in ya dawo sai ya ce to ba an riga an yafe ba, sai ka ga wannan wato kamar wani license aka bashi ya fara wata sabuwar shegantaka. Amma ko annabawan Allah da salihai yayin da suka sami irin wannan bishara daga Allah, sai su daɗa ƙara tsoron Allah, su daɗa ƙara godiya ga Allah, su daɗa ƙara tsananta ma kansu. Ka duba Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Aisha ta ce masa, ya Rasulallah, kana tashi da daddare kana sallah har kafafunka su rinka ɗorar ruwa, gashi Allah ya yafe maka abin da ya gabata da abin da ma ya jinkirta. Sai ce afala uhibbu an akuna abdan shakura, bana so in zamanto bawa mai tsananin godiya ga Allah ba? To shi yasa dama ba waɗanda Allah yake yi ma wannan sai wanda suka cancanta. Allahu a'lamu haythu yaj'alu risalata. Allah ya fi kowa sanin inda zai sanya manzancinsa. To kaga a cikin wannan akwai wato misali ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yanda aka kirawo shi shi ma a tsauni kogon Hira, Jabal Nur, kuma ya ga mala'ika ya zo masa cikin dare ya karanta masa zancen Allah, shi ma ya razana ya shiga cikin tsoro. Allah ya amintar da shi daga tsoronsa kuma ya ba shi nasara akan abokan gabansa kamar yadda ya ma Annabi Musa. Saboda haka a cikin wannan akwai ishara ga cewar to shi ma kamar yadda yake na Musa, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam haka ya zo masa, Allah ya naɗa shi annabci. Shi annabci naɗi ne daga Allah, zaɓi ne daga Allah. To da ya gaya masa wannan, Allah ta'ala ya ce
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب، فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Usluk yadaka.
اسلك يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء واضمم إليك جناحك من الرهب، فذلك برهانان من ربك إلى فرعون وملئه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Yace usluk yadaka fi jaybik, ka shigar da hannunka cikin wuyan rigarka, takhruj bayda'a, in ka fito da shi sai hannun ya fito min bayda'a, yana fari fat, min ghairi su, ba tare da wata cuta ba, wato ba tare da cutar zabaya ko baras ba. Sai ya shigar da hannun ya fito, sai gashi yana kyalli kamar kyallin rana wanda yake ɗaukewar gani saboda kyallinsa. Wadmum ilayka janahaka min ar-rahab, kuma ka tattaro wato hannunka ya zuwa ga, wato ka tattaro a hannunka ya zuwa gare ka, wato a cikin hamatarka kenan, ka sanya shi minar rahab saboda tsoro, wato kamar yadda ake yi idan mutum ya ji tsoro zai kama kirjinsa, to ka shigar da hannunka cikin hamatarka saboda tsoron, sai Allah ya tafi da wannan tsoron. Wato sai ya haka, sai Allah kuma ya tafi da wannan tsoron. Fadhanika burhanani, to waɗannan wato hujjoji ne guda biyu, min rabbika, daga Ubangijinka, ila fir'auna wa mala'ihi, ya zuwa ga fir'auna da wato jama'arsa, manyan mutanen daularsa. Innahum kanu qauman fasiqin, hakika su mutane ne wanda suka kasance fasikai, wato ba wato waɗanda suka fita daga da'ar Allah. Allah ya ce ma Annabi Musa a cikin waccan ayar, inni ana Allahu rabbul alamin, ni ne Allah ubangijin talikai. Ai ma'ana dukkan halitta wato horarru ne ga al'amarina, domin Annabi Musa zuciyarsa ta samu tabbata saboda razani da tsoro da kwarjini na manzanci, don a nutsar da shi Kafin tukuna wani abu ya zo, sai da tukuna Allah ya kwantar masa da hankali, ya ambaci wannan sifa tasa: ni ne Allah, ubangijin talikai. Domin aka ce wato ar-rububiyya tana nuni ya zuwa ga ni'ima, wato mahalicci kuma mai ni'imtawa ga talikai. Saboda haka wannan sai ya nutsu, sai ya nutsu. To sannan ya ce masa Allah jalla wa'ala bayan ya yi magana da shi, to sai kuma ya ba shi ayoyi kafin tukuna ya gaya masa abin da zai yi da ayoyi. Shine ayoyi guda biyu: sanda ya jefar da shi ya zamanto yana murgina, yana jujjuyawa, yana girgiza a ƙasa kamar maciji, kamar maciji, kututturan maciji, ɗan gajere mai kauri amma mai saurin gaske. Kuma hannunsa sai in ya sa shi a cikin wuyan rigarsa, in ya fito da shi sai ya rinka kyalli kyalli, ba wai ya fari kamar na zabaya ba. Kuma idan ya mayar da hannun cikin hamatarsa, shine ila janahika, wato a ƙasan hannunsa, in ya sanya hannun a nan wajen, to shikenan kuma sai ya dawo inda yake bisa ɗabi'a. Kuma wannan halin idan ya yi shi, tsoron da ya ji, kamar yadda ya ji tsoro yayin da ya ga sandansa ya zamanto maciji, ya ruga a guje, ya juya baya, to sai ya ba shi nutsuwa. Shi yasa ake cewa idan mutum, waɗansu malaman tafsiri suka ɗauka daga wannan cewa idan mutum ya ji tsoro, in yayi wannan hai'ar, to wannan tsoron zai ragu, zuciyarsa za ta nutsu in mutum ya ji tsoro. Amma ba wai ka san mutum ya ji tsoro sai ya kama zuciya ya ce kamar ya ji zuciya za ta fito, ba irin wannan ba. Wannan mutum ya sanya hannunsa wato a cikin hamatarsa ya matse, wannan zai nutsar da tsoronsa. Haka a waɗansu malaman tafsiri suka ambata a ƙarƙashin wannan aya. To Allah ya ce masa waɗannan ayoyi ne guda biyu, hujjoji ne guda biyu daga Ubangijinka ya zuwa ga Fir'auna. To wannan yana daga cikin rahamar Allah. Fir'auna, tare da Allah ya sifanta shi da cewa su da shi da mutanensa sun kasance mutane fasikai, amma da ya tashi musu gargaɗi sai da ya haɗa da hujjoji. Domin me? Domin ba wanda yake son, babu wanda yake son yayi hanzari irin Allah. Ba wanda yake son yayi hanzari irin Allah, wato ya ƙari ya tabbatar maka da hujja. Kada ka ce baka sani ba, ko kada ya kama ka a bisa rashin sani, sai Allah ya tabbatar maka da hujja. To shi yasa Fir'auna, tare da jabberancinsa da fasikancinsa, sai da Allah ya ba mu Annabi Musa ayoyi da shi kansa ya ce fadhanika burhanani, waɗannan hujjoji ne guda biyu ya zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Na'am.
قال رب إني قتلت منهم نفسا فأخاف أن يقتلون وأخي هارون هو أفصح مني لسانا فأرسله معي رد أن يصدقني إني أخاف أن يكذبون.
Allah ta'ala ya ce qala rabbi inni qataltu minhum nafsan. Sai ya ce shi Annabi Musa, ya Ubangiji na, ni fa na kashe rai daga cikinsu, wato shine wannan baƙib ɗin wanda ya kashe shi. Fa akhafu an yaqtulun, dan haka ina jin tsoron za su kashe ni. Wannan uzuri ne ya kawo, ba uzurin kar a aike shi zuwa ga Fir'auna ba. Ina annabi ya san cewar yana annabci sannan ya nemi uzuri a ce kar a yi masa annabcin? A'a, yana nufin uzuri ne yake faɗa cewa ina da hanzari, ya Allah, ina neman agajinka domin ina jin tsoron kar su kashe ni, saboda haka ka bani kariya irin taka akan wanda yake da laifi kuma ya je da sako wanda ba a so, saboda haka yana buƙatar kariya. Ya ce wa akhi Harunu huwa afsahu minni lisana, kuma ɗan uwana Harun ya fi fasahar harshe daga gare daga ya fi ni fasahar harshe. Fa arsilhu ma'iya rida'a, ka tura shi tare da ni a matsayin mataimaki, mai taimako, mai karfafawa. Yusaddiquni, da kuma zai rinka halin kasancewarsa ya rinka gaskata ni, wato in ji cewa akwai wani wanda yake tare da ni, wanda kuma idan na faɗa su kansu wanda zan gaya musu Su ce a'a, ashe fa ba shi shi kaɗai ba ne, ga wani ma fa wanda yake kuma mai fasahar harshe, mai iya magana, shi kansa ya gaskata cewa wannan abin haka ne. Saboda haka wannan zai ƙarfafa masa gwiwa, kuma zai sa su kansu wanda ya kai saƙon su samu wato a ƙarfin gwiwar cewa wannan abin da ya zo da shi wato hakika gaskiya ne. Inni akhafu an yukadhibu, ni ina jin tsoron su ƙaryata ni, wato a cikin da'awar da nake yi ta annabci. Wato wannan Annabi Musa ya nemi Annabi Haruna, ya nemi Allah Maɗaukakin sarki ya aika Annabi Haruna tare da shi. Ba ya nemi kan cewar wato a aika Annabi Haruna maimakonsa ba, a'a, a aika Annabi Haruna ya zamanto mataimaki a gare shi. Waja'alna ma'ahu akhahu Haruna wazira, kamar yadda Allah ya faɗa a Suratul Furqan, muka sanya ɗan uwansa Haruna a matsayin wazir, mataimaki, wato mai karfafawa, wanda ya nuna cewar mutum yana buƙatar mataimaka. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a rashin lafiyarsa na ajali yake cewa wanda ya fi kowa, wato wanda ya fi kowa yi min ni'ima da taimaka min a kansa da kuma dukiyarsa, Abubakar. Saboda tun farkon farawa ya yi imani da shi kuma yake tare da shi, duk inda zai je yake tare da shi, duk inda sha'aninsa yake yake tare da shi. To ya ce babu wanda wato ya yi min kyauta, ya yi min baiwa a cikin duniya, a cikin mutane, da ransa da kuma dukiyarsa irin Abubakar. Da zan ɗauki badaɗi a cikin mutane, da na ɗauki Abubakar ya zamanto badaɗi. Sai dai ya ce ni badaɗin Allah ne. To kaga irin abin da wato Sayyidina Abubakar ba zai zamanto annabi ba, saboda babu annabi bayansa sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda Sayyidina Ali da ya zamanto khalifa na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da Annabi Musa ya ce akhlufni fi qaumi wa aslih wa la tattabi sabila al-mufsidin, da ya ce ya zamanto khalifansa a cikin mutanensa, kaga bai sanya shi, bai ce Sayyidina Ali da zai tafi yaƙin Tabuka ya sanya shi ya zamanto khalifa, ya sanya shi ya zamanto wato shugaba a Madina, ya ce sai da ya ce masa baka so ka zamanto kamar yadda Haruna yake da Musa, sai dai babu annabi bayana. To yayin da Annabi Musa ya faɗa haka, Allah ta'ala ya ce
قال سنشد عضدك بأخيك ونجعل لكما سلطانا فلا يصلون إليكما بآياتنا أنتما ومن اتبعكما الغالبون.
Allah ya ce sanashuddu adudaka bi akhika, za mu ɗaure dantsanka da ɗan uwanka. Ma'ana ɗaura dantse, za mu ƙarfafa ka da ɗan uwanka. Wa naj'alu lakuma sultana, kuma za mu sanya wato sultani, za mu sanya rinjaye a gare ku, za mu sanya nasara a gare ku. Fala yasiluna ilaykuma, ba za su isa zuwa gare ku ba, wato ba za su isa zuwa gare ku da wata mummuna ba. Bi ayatina, ku tafi da ayoyinmu, antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun, da ku da waɗanda suka bi ku, ku ne masu rinjaye. Haka Allah ya faɗa. Kaga nan Allah sai ya faɗa da damirin azama, sanashuddu adudaka, sanashuddu adudaka, za mu ƙarfafa ka, za mu ɗaure dantsanka, in ji Allah. Yana magana ta wato malikul mulk, mai mallakar mulki, ya ce shi ne ya ce za mu ƙarfafa ka da ɗan uwanka. Babu wanda ya yi ma ɗan uwansa alheri irin Annabi Musa ga Annabi Harun. Ya roƙa masa annabci, ya roƙa masa annabci, kuma Allah ya amsa ya bashi. Iyakar abin da za ka yi ma ɗan uwa kenan, ka nemi Allah ya masa annabi. Allahu akbar. To Allah ya amsa masa, kuma ya ce za mu sanya muku sultan. Wannan kaga Annabi Musa da Annabi Musa yana wato Allah yana shirya shi saboda abin da zai fuskanta na Fir'auna da ƙarfin mulkinsa da jabberancinsa, wanda aka fara faɗa a cikin farkon surar, inna fir'auna ala fil ard, yayi jabberanci a bayan ƙasa, yayi ɗagawa. Saboda haka Allah yana shirya shi da abin da zai ƙarfafa shi, kuma wannan shirin shine shirin imani, shirin zuci da Allah ya ce zai ƙarfafa shi da ɗan uwansa na ta zahiri kenan, sannan kuma zai sanya musu susu biyu, zai sanya musu nasara da galaba.
Wato cewa babu yadda za a yi nasara a kansu, da wato takdiri na Allah. Sannan ya ce fala, don haka ba za su isa zuwa gare ku ba, duk abin da za su yi. Saboda haka kaga wannan ya sanya duk irin barazanar Fir'auna, Annabi Musa ba zai ji tsoro ba. Shi yasa ma da ya je da ayoyin, hargowar Fir'auna, ya ce ma mutanensa: "Ala tastami'un? Kuna jin abin da yake faɗa?" Wannan bai ma Annabi Musa komai ba. Ya ce: "Rabbukum wa rabbu aba'ikumul awwalin." Ya ce to fa wannan fa mahaukaci ne. Ya ce: "Rabbu sama, rabbul mashriqi wal maghribi wa ma bainahuma." To sannan sai ya ce: "La in ittakhadta ilahan ghairi la aj'alannaka minal masjunin." Da ya ce masa wannan rubar, sai ya ce: "Awalau ji'tukum bi shay'in mubin, awalau ji'tuka bi shay'in, ko da na zo maka da hujja mabayyaniya." Kaga babu tsoro tare da shi saboda abin da Allah ya gaya masa. To wannan bi ayatina nan, waɗansu sun ce muta'alliqinta shine ku tafi da ayoyinmu. Amma daga cikin fuskokin da ake kawo na tafsirin wannan ayar, rantsuwa ce Allah ya yi: bi ayatina, na rantse da ayoyinmu, antuma wa man ittaba'akum al-ghalibun, da ku da waɗanda suka bi ku, ku ne masu rinjaye. Wato Allah ya rantse da ayoyinsa akan Annabi Musa, da shi da wanda duk suka bi shi su ne masu rinjaye. To ka gani, yin rantsuwa daga Allah a makami irin wannan, to yana daga cikin abin da ya fi komai wato ba shi ɗaurewar zuciya da tasbiti da tabbata akan abin da zai je yi ta wannan muhimma. To a nan Allah Maɗaukakin sarki sai kuma ya naɗe ƙissar, ba a faɗi yaya ya koma ba, sai kawai aka faɗi gashi har ya zo da ayoyin. Sauran kuma bayanin yadda ya yi hiwar da sauransu ya zo a waɗansu surori. Nan sai aka naɗe kissar, aka kawo mana abin da yake na wato yake da alaƙa da maudu'in wannan surar. Allah Maɗaukakin sarki ka haska zukatanmu da hasken Alƙur'ani. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Amin.